Stretch marks kashi na farko, ma'ana mankalwa ko kuma alamatu tamaddud da Larabci. Kamar yadda na muku alkawari cewa zan kawo muku bidiyoyi guda ɗaya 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 har guda 10 cicif. To, ga na farko daga cikin magungunan da suke shafe, suke goge stretch marks daga doron jikin ɗan adam. Wasu abubuwa ne ake haɗawa? Na farko su ne, na farko za a ɗauko aloe vera, ma'ana in aka samu aloe vera za a iya kankare shi ya kai yawan kamar wannan. Idan kuma ba a samu ba, za a iya so irin wannan, ana saida shi a Islamic chemist ko kuma a chemist ko kuma a shaguna na inda ake saida mayamayai ko kuma oils oils. Na biyu kuma za a siyo almond oil. Kun gan shi nan kamar yadda kuke gani. In aka so almond oil kamar haka, sai a samu wani ɗan ani ko kuma ɗan ƙaramin guri, sai a haɗe su guri guda, sai a motsa su ga baki ɗayansu. Yaya ake yin amfani da su ne? Ana shafa shi ne a inda wannan tsatsaga take, a ƙirji ne, a baya ne, a cinye ne, a ko'ina ne inda wannan tsaga take ta stretch marks. Ana shafa shi ne safe da yamma, safe da yamma. Bi iznillahi ta'ala a cikin sati za a ga canji. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine kashi na farko. Mu haɗa a kashi na biyu.